Rahama Sadau ita tana ɗaya daga cikin wanda suka ɗauki nauyin wannan fim. Hakan ya ƙara wa mata da yawa ƙarfin gwiwa wanda suke cikin masana'antar. Wani ɗan tsokaci za ki iya yi wajen ƙara wa masu waɗannan tunani gwiwa misali?
Eh, tunani ne mai kyau, tunani ne mai kyau. Tana burge ni sosai, tana ƙoƙari. Ko last yaushe ne da na yi ɗan yawancin ɗin abinta, na ga shi kan shi jarumin fim ɗin da suka taka rawa a fim ɗin tare ya yaba mata saboda yadda take aiki da kuma jajircewa da kasancewa ta ga ta kawo wani abu wanda zai ƙara wa harkar fim ƙarfi da kuma canji ma in fact.
So Farida Jalal, a ƙarshe kuma a gurguje, menene saƙonki zuwa ga al'umma da mutane masoyanki da masu kallon mu a halin yanzu?
Eh to, mu masoyan mu da masu kallon mu da mutane da 'yan uwan mu da abokan aikin mu, kullum muna musu fatan alkhairi. Muna tare da su 100% kamar yadda suke tare da mu, mu ma muna yaba musu kamar yadda suke yaba mana. Kuma in mun gan su za mu kalle su, za mu ɗauki hoto da su, za mu yi labari da su kamar yadda suke ganin muna yi a TV.